Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa.
Sunana Aminu Sani, kwamandan Civilian JTF Kaduna State.
Menene alaƙarka da marigayi Nura, wanda aka ce 'yan ta'adda sun farmaka a wani shago da ke ƙofar gidansa?
Wannan yana daga cikin ɗaya da suke cikin yara na jajirtattu a cikin wannan na tafiyar Civilian JTF Kaduna State.
Misalin ƙarfe nawa ne ka samu labarin abin da ya faru da Nura?
Eh, to jiya ne na farko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya ofis biyu sun kira ni, dan ma ni suka so ma kira na, suka ce sun yi artabu da barayi, an kakkarya musu mutum biyu, an tura shi kwalbati ya kakkare ɗaya, kuma an sare shi a kai. Membobi na na tafi can kuma nan ma gab da asuba suka kira ni, suka ce ga abin da yake wakana, barayi sun zo gidansu, ya fito gudunmawa, sun sassare shi a kai.
Ya ka riski wannan lamari, ganin ka ambaci shi Nura a matsayin mutum jajirtacce kuma mai sadaukarwa?
Gaskiya ban ji daɗi ba, don jiya ma ina tare da shi har misalin ƙarfe 10 a nan ofisi na a gidana, kamar ma ba zai taho ba, na ce unguwar ku zan zo. To gaskiya abin na kwana da jimami, yanzu yanzu ma muna cikin jimami a haka.
Nura yana da iyali ne?
Yana da mata biyu da 'ya'ya guda uku.
Me za ka gaya ma masu kallon mu a kaɗan daga cikin halayyar Nura wanda ba za ka manta da shi?
Ai wannan kawai halayen shi kawai na alkhairi ne. Na da dan ko jiya lokacin sallah yana yi, shi ya so ma cewa ya kamata in tashi mu je mu sallah. To kaɗan daga cikin wannan abubuwa, kuma shi mutum ne mai saukin kai, ba wai abin nan ba, kuma mutum ne mai mu'amala duk inda ya je, mai yawan ziyara.
A matsayin ku na hukuma wanda dama an san ku da farautar 'yan ta'adda kuma ba irin wayannan ba, wani irin mataki za ku ɗauka ganin cewar an daƙile faruwar hakan a nan gaba?
Eh, insha Allah, wannan dai ba na faɗi a cikin wannan bane, amma Allah da muna nan muna abun nan, za mu duk inda za mu insha Allah, da mu da hukumar 'yan sanda, tun yanzu ka gama ga 'yan sanda a gidan rasuwar nan, su ma sun zo suna mana jaje, kuma Allah ya saka mu commissioner police da DPO Rigasa, gaskiya sun jajanta mana a wannan abun.
Wasu suna cewa an tsinta wayoyi guda biyu, shin labari ya riske ku akan wayannan wayoyin kuma?
Wannan duk wayoyin da suka sata ne na mai shago suka zuba.
A iya cewa kenan su wayannan 'yan ta'adda ba su bar wani sahu da za a iya bibiyan su ba?
Gaskiya ba su bari ba, amma dai rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, insha Allah.
Wani kira kake da shi ga sauran membobi, 'yan uwa da kuma abokanai na Nura, ganin cewar wannan ibtila'i ya shafi kowa ne?
To na farko dai ina kira da su membobi, dala kada jikinsu ya sanyi, su tashi su zama kamar musu allura, kuma duk inda aka kira su gudunmawa su je, kasu la'akari da wannan. Wannan Nura ya yi shahada ne. Na biyu kuma muna kira da gwamnati ta taimaka ma iyalan wannan mamacin, kada ta neme ni, ta nemi gidansu ta tallafa musu, saboda yana da marayu uku, mata biyu. To da Allah kuma yana gini a sama, dan Allah ko ginin ne ta ƙara samun iyalansa su zauna.
Kuma sami ki sheki. Ya haƙuri. Ki mishi addu'a.
La hawla wala quwwata.
Ki mishi addu'a.
Subhanallah. Wala quwwata illa billah. Allah shi mishi albarka, Allah gafarta mishi, Allah gafarta mai, Allah ka yafe masa. Allah kai ma Nura jin kai, Ubangiji Allah kai ma Nura jin kai, abin da ya min na alkhairi da na jin kai, ya rabbul Allah kai mai sakamako da gidan aljanna, Allah ka saka mai da gidan aljanna, Ubangiji Allah, Allah ka sa mai haske cikin kabarin shi, Allah ka ba shi sa'a shiga kabari, Ubangiji Allah ka ba shi sauƙin kwanciyar kabari, ya rabbul alamin, Allah ka tausiya ma yaran Muhammadu Nura, Allah ka huta masa.
So ni sunana Haruna.
A ina kake da zama?
Ina zama a nan Rigasa.
Na'am, wani anguwa kenan a Rigasa?
Nan anguwan da nake nan layin shine Abuja Road.
Na'am. Mutanen wannan unguwa sun wayi gari da wani ibtila'i na rasuwan wani bawan Allah sakamakon wasu 'yan ta'adda da aka ce sun farmaki wani mai shago yayin da ya kawo mishi doki, shi kuma ajalinsa ya riska da shi. Ko za ka iya mana cikakken bayani a matsayinka na makocin shi wanda kuke gida ɗaya zaune da shi?
So shi wannan abin al'ajabi sai ƙaro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuje wannan rana mun waye gari dai cikin wani mawuyacin hali da sauransu, wanda Wannan bawan Allah maƙoci na ne, gida ɗaya muke tare da shi kuma muna zaman lafiya da sauransu. Don dawo wanda ya da daddare ma muna tare da shi, magana na da shi na ƙarshe lokacin da ya shigo da mashin ɗin shi zo ya yi fashin a ƙofar ɗaki. Kawai gaisa da shi muka kama ma dai hira haka da shi, ke ba labarin abin da ya faru a waje. Bayan haka ya ce min zai ɗan fito nan waje, zai zo ya wannan ya ɗan yi hira, sai ya dawo ya zo ya kwanta. To kusan dai in ce dai kusan magana na da shi dai na ƙarshe kenan dai a taƙaice. To shi ne kuma muna cikin bacci cikin dare sai na ji matana ta tashi, in tashi ana ihu wai barawo barawo, ce barawo barawo. Eh, duk ta fi ta firgita dai haka. Yace ki tsaya, wata da hankalinki, menene? Kafin mu buɗe ƙofa sai ni ji ihun matan shi haka tana dan Allah a zo a taimake ta, a fito a taimake ta, a zo a taimake ta. To shi ne na fito na buɗe ƙofa muka fito. To yadda na fito ma nan ƙofar gida ma dai a taƙaice ina ganin sun ma saye shi ne, ina ganin sara ne dai haka a nan tsakiyar kanshi da adda da sauransu. To lokacin ana muna ciki cikin ya za a yi, za a ɗauke shi a kai shi asibiti, babu abin hawa a lokacin. Ni ma ina da mashin kuma na duba makullin ma ban wannan ba, ban ga makullin mashin ɗin ba. So ana nan dai aka wannan ɗin shi da aka samu muka ɗan ɗaure mai kai dai haka da sauransu, jini yana ɗan zuba bai tsaya ba da ma inda ya kwanta nan.
Misalin ƙarfe nawa ne?
Eh to lokacin da irin an kiran sallan asuban farko ne haka lokacin da abin ya faru.
Yayin da ka fito ka riski Nura, ai ce kai ne mutum na farko da ka zo ka same shi, haka ne?
Ni a'a, ba ni ba ne mutum na farko, akwai mutane.
To a wani hali ka fito ka riske shi?
Ni a kwance yake lokacin da zo same shi a nan gaskiya, sun an gama ma sun riga sun same shi ko a lokacin.
Wani tallafi kuka fara bashi?
Tallafin da muka fara bashi a lokacin da mabiya ra'ayi a kai shi asibiti a lokacin shi da muke ciki ciki can ya ra'ayi a kai shi.
Shin Nura yana da iyali?
Yana da iyali.
Matan shi nawa?
Matan shi biyu.
Yaran shi nawa?
Yaran shi huɗu.
Me za ka gaya kaɗan daga cikin halayen Nura?
So ni wannan bawan Allah makoci na ne, ni ba daɗewa ne da zaman gidan ba, amma dai da bisa dukkanin alamun yi zaman lafiya da shi, muna zama wani hayaniya ba komai, muna tare da shi wallahi.
An samu nasarar kai shi asibiti kafin a ce ya rasu?
An kai shi, an samu nasarar kai shi asibiti.
To wani kira kake da shi ga hukuma ganin ta shigo na lamari kuma ta yi bincike?
So ai wani abu dai da abin da ake yi dai duniya ma tana gani, kuma hukumar ma ta san halin da ake ciki da sauransu, tunda su ma suna dan bakin ƙoƙarin su, suna batar da sauransu da kuma wanda zai ce bai san wanda wannan al'amari yake faruwa ba.
Zuwa za a iya cewa su wannan 'yan ta'adda sun bar wani a sahu da za a iya bibiyar su ko kuma wani?
Eh to tsakani da Allah ban sai dai sanadi ne shagon nan ne, shagon suka zo ba shi ma dan sun same shi a nan a hannu.
Yana ina shi mai shagon?
Eh to ban san ko yana ina ba ne ba, sun dai ɗebi abin da za su ɗiba, ba su samu nasarar ma ina ga kuɗin shi ne suka zubar a nan kan kwanan nan, sai wasu wayoyi guda biyu da yanzu ana cewa an santa.
Wayoyin nawa yi?
Wallahi ban san ko nawa yi ba ne ba, an dai tsince su a nan, sun zubar da kuɗin dai a nan, na tunanin na mai shagon ne ma kuɗin.
Muna godiya. Menene sunanki?
Sunana Bilkisu.
Menene alaƙarki da marigayi Nura?
Mijina.
Kin kai shekara nawa tare da Nura?
Ai shekarar mu 3 muna
‘Ya'yanku nawa da shi?
Yarinya ta ɗaya da shi.
An ce kuna tare yayin da wannan lamari ya faru, ko za ki iya mana cikakken bayanin abin da ya faru?
Muna kwance ne.
Misalin ƙarfe nawa ne?
Misalin ƙarfe 4 na asuba.
Ya kuka riski lamarin?
Mai shagon ƙofar gidanmu ne. Na ji ihun shi kawai sai muka tashi, yana cewa ihu ɓarayi. Ya tashi a kan gado, yana da yake yana da namban shi a waya. Sai ya kira shi, tun da ya ihu sau ɗaya mai shagon bai sake yi ba. Sai ya kira shi bai ɗauka ba. Sai nan na buɗe ƙofa na fito zan yi fitsari in yi alwala. Ashe ya ɗauko wuƙa shi kuma da gora zai fito ya taimaka mai. Sai na ce ya haska min bayi, zan shiga bayi ka a ce ko suna ciki. Nan ya haska min bayi na shiga, sai na ji buɗe ƙofan shi. To buɗe ƙofan shi kawai sai na ji kamar gudu haka ridididi. Ko butan ban tsaya na ɗauko ba, ina zuwa ne na gan shi kwance cikin jini. Wani na zo na ga
Bayan abin ya faru kun kai shi zuwa asibiti ne?
Shi kuma mai shagon fa, shi ma sun sare shi ne?
Shi ma sun sare shi a hannu.
Wani irin alaƙa ko kuma in ce ya za ki bayyana ma masu kallon mu yanayin halayyar Nura? Wani irin hali nashi za ki iya bayyana ma al'umma?
Mutum ne na gari. Ne in ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta. Allah mai rahama.
A iya zamantakewar da kuke da Nura, me za ki iya bayyana mana abin da ba za ki taɓa iya manta tsakanin ku da shi?
Alkhairin shi.
Zuwa yanzu wani kira kike da shi ga sauran hukumomi ganin sun shigo wannan lamari?
Ina so su shigo su ƙwatan mana haƙƙinmu.
A iya cewa su wa'innan 'yan ta'addar sun bar kamar sawu ko wani abu da za a iya bibiyan su?
Eh to, an tsinci waya guda biyu da kuma kuɗin da suka iban ma mai shagon su ma an tsinta.
Zuwa yanzu bayan an gama komai, akwai wa'inda ake zargi sun aikata wannan lamari?
Gaskiya ba mu ga ba a kama ba a zuba.
To muna godiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Menene cikakken sunanka?
Sunana Muhammad Rabiu.
Ina kake da zama?
Ina Abuja Road.
Me alaƙar ka da marigayi Nura?
Ni abokina ne, aminina ne wanda muke aiki tare da shi. Yanzu na zo na samu labarin wannan abu da ya faru.
Ka kai shekara nawa da sanin Nura?
Na kai shekara 18 muna tare da shi. Kuma mutum ne mai adalci, mai sanin ya kamata, mai kiyaye dukiyar al'umma. Duk abin da zai samu na al'umma zai ƙoƙari janyo hankalin mutane, sa su hanya mai kyau, ba hanya za su gurɓata ba.
Ka riski wannan labarin?
Na riski wannan labari ne ina tare, ina gurin aiki na, na riski wannan labarin ya zo min, hankali na ya tashi.
Ya ka ji a ranka?
Gaskiya ni har ga Allah ni abun nan ban ji daɗin shi ba. Wannan kira da 'yan uwana ma'aikata da muke tare da su mu yi taka tsantsan, saboda duk abubuwan da ke shigowa cikin unguwan nan muna da matasa, matasan nan kuma tsakani ga Allah ba su da sana'ar yi, sai dai su zauna zaman banza. Muna so kuma 'yan unguwa manya-manya, iyayenmu da 'yan uwanmu su ba mu haɗin kai. Duk wanda yake zaune a nan unguwar baya sana'ar komai, to a ba mu izinin mu, muna son su jagorance mu, za mu kama mutum, duk abin da ya kamata za mu miƙa shi gaba hannun manyanmu. Saboda gaskiya nan hayar gasan nan gaskiya akwai 'yan ta'adda wanda yake gaskiya Allah kaɗai ya san yawan da suke da shi.
Zuwa yanzu akwai wanda ake zargin sun aikata wannan lamari?
Na'am?
Zuwa yanzu akwai wanda ake zargin sun aikata wannan lamari ko?
Eh to, ni dai kam ba tabbatar ga wanda nake ake zargi ba, saboda ni ban ma san da labarin ba, shi yanzu na da labarin. Amma insha Allahu a matsayin mu na ma'aikata na nan unguwar za mu bakin ƙoƙarin mu mu bincika mu ga abin da Allah zai yi da izinin Allah.
To da farko dai zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Ibrahim Hashimu, amma an fi sani na da Ubale. Ni yaya ne a wajen Nura, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
A yau a 6 ga watan 3 shekara ta 2021, mutanen anguwa Abuja da kankarar Rigasa Kaduna sun wayi gari da wani ibtila'i. A matsayinka na yaya da Nura, ya kan riski wannan labari?
Ito na tashi a firgice lokacin da aka sanar da ni ga abin da ya faru da Nura. 'Yan ta'adda barayi sun zo gidansu, akwai wani shago a waje wanda sun yi yunkurin sun ɓalla ƙofan, sun shiga ciki, sun sari mai shagon. Da ya ji ƙaran shi, shi kuma sai ya yunkurin bara ya fito don ya kai ma wannan agaji na gaggawa. To wajen fitowa sai suka sare shi a kai, aka yi ƙoƙarin ɗaukan shi zuwa asibiti. An kai shi asibiti, ana cikin mai aiki, Allah ya ikonsa ya ansa ransa.
Shekarun Nura sun kai nawa?
To shekarun Nura yanzu za su kai 29.
A iya cewa yana da iyali?
Eh, Nura yana da iyali, yana da mata kuma yana da yara guda huɗu.
Bayan lamarin ya faru aka kai Nura asibiti, su wayannan 'yan ta'adda a iya cewa an samu nasarar kama su ko ya?
Eh to gaskiya babu wani nasara da aka samu, kuma babu wani da aka kama a cikinsu. Don na yi yunkuri na kira PPRO na sanar da shi, kuma na yi yunkuri na kira DPO na Nariya na sanar da shi, kuma ya jajanta mun da wasu sauran ma'aikata Duk na sanar da su akan abin da ya faru. Sai PPR ya umarci da cewa in kira DPO na Rigasa in sanar mai. To abin da aka samu shine waya na ya riga ya mutu, saboda waya na lambar shi yana kan waya na ne. Amma kuma duk da haka na sanar da sauran mabiyan shi, yaransa.
Matsayinka na ɗan uwa kuma yaya ga shi marigayi Nura, ko za ka iya gaya mana kaɗan daga cikin halayen shi?
Eto, halayen Nura abu ne a bayyane kuma abu ne a buɗe wanda da yawa jama'a sun sani. Kai kanka da kake tambaya na, Nura abokinka ne, za ka iya ba da halaye irin halaye na Nura. Nura mutum ne mai tarbiyya, kuma Nura mutum ne mai hankali wanda ya san dan uwan shi, ba ma dan uwan shi ba, abokin dan uwan shi ko kuma duk dan uwan shi da abu yakan ɗauke shi, abokin shi yakan ɗauke shi tamfar dan uwansa. Nura abin shi bai tsoka mai ido, kuma Nura ne mutum mai biyayya. Ko a biya ma ko kai samu nan da sanin da shi kai da wuya Nura ma ya zo ya ce maka kaza da kaza, saboda shi bai san magana hayaniya ko ɓacin rai. In ɓacin rai yau ma sai ya kama rashin lafiya, bai san damuwa. To yanzu ina so in yi wani kira ga gwamnati. Mun san cewa gwamnati tana iya bakin kokarinta, to ina so a ƙara, saboda bawan Allah nan ka gari halin da ya zo ya kasance muka shiga ciki akan saboda ka ya kawo ɗauki. Kuma dama Allah subhanahu wata'ala yana faɗin cewa duk mutumin da ya tafi a irin wannan hanya, to insha Allahu ana mai kyakkyawan rahama. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon juya wannan rashi da muka yi kuma da sauran al'umma gabaki ɗaya.
An ambaci Nura da ɗaya daga cikin jami'i na hukumar Civilian JTF. Wani kira kake da shi ga ita wannan hukuma da kuma ita gwamnati ga baki ɗaya gurin ganin ta kawo mashi iyalan Nura ɗauki da tallafi?
To alhamdulillahi, su kasan su jami'ai na JTF da sauran jami'ai na tsaro wanda suke cikin al'umma suna ba da gudunmuwa 100% har in sun ga wani abu, saboda in ba hukuma a kusa sukan yi ƙoƙari su jajirce na ganin cewa ko wuta ne ta tashi wanda za su iya kwantarwa, wasu kuma ya ƙarfin su kira jami'an tsaro wanda alhakin abin su ma yake kansu su gabatar da masu laifi da sauransu. To ina kira ga gwamnati, wannan abin da ake gani ba abin wasa ba ne, yakan yana faruwa wurare. In baka manta ba, ya faruwa a Kakuri, wanda zai zo sadaukar da rayuwarsa yana idansa bacci don kare rayukan al'umma. To ya kamata a ce kuma a ce yanzu su ne ake bi ake kakkashewa, ana bi ana kashewa. To kar ka yi tunanin cewa wannan abin fa in ba ɗauki mataki ba zai tsayawa ana zai iya bin yanda ba a tunani. Kuma har ga yau ina kira ga gwamnati, lalle lalle ya kamata a jajirce a nemo wa'annan yara da suka aikata wannan abu. Kuma yaran nan ba wasu yara ba ne da wuce yan anguwan, tunda an san yaran yawanci ana kakkama su a sake su. Ya kamata a jajirce sosai wajen lalle an nemo wa'annan yaran. Ina kira ga gwamnati a jajirce. Matukar ba a jajirce ba, to wannan abu wataran wannan abun ana faruwa, tsakani da Allah ƴan uwan mutum ba za su yadda ba, za su iya ɗaukan mataki a kai fiye da yadda ba a tunani. Kuma ni mu kanmu za mu ba da ƙoƙari da goyon baya na ganin cewa, na rantse da Allah, ko da ni zan rasa raina, wallahi sai mun nemo wa'annan yaran a duk inda suke. Kuma za mu bi babu dare babu rana, kuma babu wani wanda muke tsoro a jihar nan. A jihar nan aka haife mu, ko da ba a haife mu ba, ya zama wajibi in muka ga za a ta'addanci, wallahi mu tsaya sai inda iya ƙarfin mu ya kare. Kuma mun san cewa mai girma goma yana ƙoƙari akan irin wannan abubuwan da ke faru da hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da sauransu da dama da kuma wasu al'umman gari, saboda wannan abu kuna zaune ma sai a zo a samu kusara. Kaga wannan abu ba za mu bar shi ci gaba da yi ba, a gaggauta nemi wannan yaran. In kuma ya mu ma za mu shiga ciki, wallahi ba gudu ba ja da ba, duk inda wani yaro yake na rashin kunya ɗan iska, wallahi za mu nemo shi kuma za mu yi dukkan mewa.
A matsayinka na ɗan uwa kuma na jini ga Nura, wani mu'amala kuka yi da shi wadda a rayuwa ba za ka taɓa iya mantawa da ita?
Ito ma'amala tana da yawa, ba zan manta ba. Nura bai wuce kwana 5 da ya kira ni ba, ina kan hanya na tafiya a Talari zan je an so takardun wani moto, sai na gani school da yawa a wayana, sai na ciro, ina cikin Keke NAPEP, sai na duba, ban san ma yana da wannan lambar wani lamba zan ba. Sai na ina kira, sai na ce waye? Sai ce a babban yaya ni ne. Na ce waye? Ban ɗauki murya ba, ina tafiya keke NAPEP. Sai ce mun ni Nura ne. Sai ce Allah sarki Nura, bari idan na kai Atalarin zan kira ka. To da na tafi Atalarin ban samu na dawo ba har dare. Iyakacin ganawa na da Nura kenan, magana ta baki. Daga nan ban ƙara wani abun nan ba, sai dai kawai na ji wani mugun kalami.
Muna godiya.
To da farko dai suna na Muhammadu Lawal, amma ana min lakabi da Lawan Gwadabi.
Matsayinka na ɗaya daga cikin ma'aikaci na ita wannan ƙungiya Civilian JTF, kuma makoci kuma aboki ga marigayi shi Nura, Me za ka gaya mana kaɗan daga cikin abin da ka sani?
Eto, kaɗan daga cikin abin da na sani shine ni dai mun rabu da shi wurin 11 na dare, na tafi gida. To ƙarshe dai abin da na sani shine an kira ni ƙarfe 4 na asuba, aka ce mun wasu 'yan ta'adda sun zo fasa shago, ya yi ƙoƙarin kawo ɗauki. To daga ƙoƙarin kawo ɗauki sun sare shi, yanzu haka yana asibiti. To kira na biyu dai ƙarshe da na samu shine cewa Allah ya mai rasuwa.
Me za ka bayyana kaɗan daga cikin ƙwarewa da kuma jajircewa na Nura a matsayin shi na abokin aikinka?
Eh to, gaskiya Nura abu biyu ya haɗa ni da Nura. Na farko dai Nura amini na ne. Na biyu kuma Nura shine discipline na ofis ɗin da muke aiki tare. Kuma Nura mutum ne wanda baya, ba wai na waje ba ma, na cikin ofis ma baya buƙatar ya ga wani ya saba. Kuma alhamdulillah muna tafiya a tare da shi, ba mu da wani matsala tare da shi.
Wani abu ne za ka iya tunawa dangane da mu'amalar da kai da Nura wanda ba za ka taɓa iya mantawa da shi ba?
Eh to, alaƙa ta da shi na ƙarshe da muka yi shine jiya da daddare muna tare da shi har 11, yake mana maganan patrol, amma ba kowa ba ne zai fita, sai dai in mutum kawai yana ya shirya, in Allah ya kai mu ƙarfe 1 na dare za a kira kowa ya fito. To nan dai na bar su da sunan cewa sai in Allah ya kai mu sai mun ji kira. To kiran dai ƙarshe abin da muka ji kenan.
Wannan unguwa ta shahara da samun case ko in ce ta'addanci makamancin wannan. Wani irin mataki za ku ɗauka nan gaba domin daƙile faruwar wannan lamari nan gaba?
Eh to, magana ta ƙarshe ba na mantawa wanda jihar kwamandan na Kaduna State yayi, ya taɓa gaya mana cewa Abuja Road babbar hanya ce, in ana ganin aljani wata rana za mu gani shi. Ya kamata mu tashi tsaye a ɓangaren riƙe makami don kare kanmu da kare al'umma da suke cikin anguwa. To amma ƙalubalen da muke fuskanta guda ɗaya shine gaskiya al'ummar anguwa da muke aiki domin Allah domin su ba sa iya ba mu gudunmawa ko na wai taimako, ba wai na kuɗi ba, na kayan aiki. Kuma bai yiwuwa ka fito da daddare kana gadin mutum da iyalin shi, toci na ta 1000 mutum ya gagara ya baka, yana ganin ƙyashi. So kuma kaga karya zuciya ne irin wannan. Tunda dai wannan aiki mu muka ji muka ce za mu iya, ya kamata al'ummar anguwa da muke yi don Allah don su su fahimci cewa wannan aikin ba kuɗi ake ba mu ba. Mu muka ga dama muka ce za mu yi, to ya kamata abin da ya shafi kayan aiki al'umma anguwa su taimake mu da shi.
Wani kira kake da shi ga gwamnati da sauran hukumomin tsaro da shari'a wurin ganin sun kawo muku ɗauki a wannan lamari da kuma shi iyalan Nura?
Eh to, gaskiya matsalar da muke fuskanta da kuma ɗauki da muke nema daga gurin gwamnati shine ya kamata gwamnati ta duba da idan rahama akan cewa idan an kama mai laifi wanda yake shi kaɗai a cikin al'umma zai iya ɓata mutum 1000. To matsalar da muke fuskanta shine da ya je hannu, bayan kwana 2 ma za mu gan shi. In mun ɗauki wani mataki akan shi, ƙarshe kuma mu da muke muka sa kanmu laifin, ƙarshe sai dawo kanmu. Shine ƙalubalen da muke fuskanta.
Na'am, a ƙarshe a masu kallon mu za su sani daga bakin ku, shin akwai wanda kuke zargi ko kuma su wannan ta'addan sun bar wani sahu wanda za a iya bibiyar lamarin?
Eh to, gaskiya a daina anguwa ba wanda muke zargi, amma za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Sannan abin da muke tunanin sun bari waya ne guda biyu, amma shi mai shagon da suka ga gurin shi an samu labari daga bakin shi ya ce nashi ne.
Masu kallon mu za su san sunanka.
Sunana Malam Hashimu.
Menene alaƙar ka da marigayi Nura?
Nura ni na yin shi.
A iya cewa su Nura ya kai shekara nawa yanzu?
Nura zai kai shekara, zai kai 30.
Ya ka riski wannan lamari?
Wannan abu na dawo daga masallaci na ga kanin shi. Ce mun sun kira ni a waya, ban ɗauka wani ce ai ni ban je ma da wayan na bata a gida. Ya ce lafiya? Ya ce ba lafiya. Ai Nura barayi sun shiga, sun zo ga makwabcin shi yana sai da kayan tireda, suka je suka shiga mai suka sare shi. Sai ya ji karan ina ce yin ɓarawo, sai ya ji karan wannan abun nan, sai ya fito ya buɗe ɗaki, ashe sun ji karan buɗe ɗakin shi. Sai ya zo buɗe kuma ƙofar gida, ashe ɗaya na nan ya laɓe, yana kunno kan sai ya sare shi aka. Shi ne jama'a sun fara fitowa, dama suna daga cikin wanda suke kare wannan unguwa. Ko da wani abu ya tashi za su kira ma 'yan uwa su gaya mashi ga halin da ake ciki, haka suke.
Ba sa bacci sai wajen ƙarfe ko suna abun nan. To shi ne to wannan abu kuma wa'annan ɓata gari wanda suka zo suka same suka yi mashi wannan kisan gilla.
Amma an samu nasarar kama ɗaya daga ciki?
Ko ɗaya ba wanda aka kama, sun gudu.
A iya zamantakewar da kuke da Nura, matsayinka na mahaifin shi, alkhairin shi zaka iya bayyana?
Nura, Allah ya kansa, Allah gafarta masa. Domin ina tuna abin da Nura yake mani, sai dai in taimaka shi addu'a, saboda duk abin da zai yi sai ya zo ya gaya mani. Jiya ma, ƙarshen ma dai jiya, na ce mashi, "Nura, eh, kana da iyali kuma alhamdulillah ka san ciwon kanka, kana ƙoƙari kuma kana taimakon iyayenka. Duk abin da ka sai ka zo ka shawarce ni, ba bai za a yi kaza in ce za a je a yi." Jiya ma ya zo ya same ni, an sa ni gida, ya sa ina gini, ya kai ni na gani mun tada ana ba wurin ruwa. Ya ce to za a ƙara sayan bulo 600 a ci gaba da gini. Ya ce to eh, yayi. Kuma ya bar yara guda huɗu, da ɗaya suna shan nono, ɗaya shi ma an yaye shi, sai kuma yayin shi guda biyu, mata uku, namiji ɗaya, duk suna nan a hannunmu.
Wani irin alkhairi ne zamantakewar da kuke wanda ba za ka taɓa?
Alherin da yake Ai alherin da yake mana sai dai mai fatan, saboda barbarin mu duk abin da yake yana yi bakin ƙoƙarin shi. Yan uwa ma ne masu sai inda ƙarshen shi ya ƙare, duk abin da ya taso na alheri zai yana yi, yana yi.
Wani kira kake da shi ga sauran hukumomi gurin ganin sun shiga wannan lamari?
Kuma muna buƙatar hukumomi su sa ido, su tashi tsaye, su ƙara tashi tsaye akan wannan ɓata gari wanda suke zuwa suna mutane kishin gilla. Kuma shi ya sadaka dama, shi dan abu nan ne, dan stadium DM ne, yaran su Aminu wannan ne. Aminu Polo, eh, suna ƙarƙashin su, suna da ofis ma sa shi ya kaje ka samu a ofis ɗin shi kaɗai.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.